Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Na baka mako ɗaya ka fito ka janye kalamanka, cewar Khadija Mai Numfashi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Injiniya Haruna Bauchi wanda ake kiransa da Ɗan Malam ya fito ya caccaki Momee Gombe game da ginin masallacin da ta yi a garin nata na Gombe, inda abubuwan da ya faɗa marasa daɗi a kanta, inda ya ce kuɗin fasikanci ne, babu yadda za a yi Allah ya bata lada kan abubuwan da ta yi. Sai dai tuni Khadija Mai Numfashi ta fito ta yi zazzafan martani, ko kuma in ce ta wallafa rubutu kamar haka a shafin nata, inda ta ce: "Assalamu alaikum jama'a, ina muku fatan alkhairi. Ina da magana biyu tare da tambaya. Na ɗaya, shin menene hukuncin ƙazafi? Sannan na biyu, na baka one week, ma'ana dai mako ɗaya, ka fito ka janye kalamanka na ƙazafin da kai wa Momee Gombe kamar yadda kai a bidiyon da ka bayyana. Idan kuma ba haka ba, ni Khadija Mai Numfashi sai na nuna maka yadda kuɗin fasikanci zai aiki a kanka. Ina jiran ka ya sayyadi." To kun ji abin da Khadija Mai Numfashi ta wallafa. Inda daga bisani bayan furucin da shi Injiniya Haruna Bauchi yayi, ya fito ya ƙara wasu maganganu kamar haka, da alamun dai bai janye maganganunsa ba, amma ya karɓi maganar, amma ya karɓi gyaran cewar idan har kuɗin da ta yi aikin wannan masallacin to fa ba na haramun ba ne, to Allah zai ba ta lada. Amma idan har wannan kuɗin da ta yi aikin masallaci na haram ne, to fa Allah ba zai ba ta lada ba. Sannan ya jaddada cewa da fasika ce, domin yana da hujjojinsa akan hakan, inda ya bayyana cewa yana tare da bidiyoyin nata da take riƙe da maza kuma da ke bayyana tsiraici a abubuwa da damanta. Dole a kira ta fasika, domin alamun kiranta fasika ya wajaba. Ga bidiyon nasa ku kalla, irin furucin da ya tun a farko da kuma bidiyon da ya sake wallafawa bayan ya ji an ce Khadija Mai Numfashin ta shigar da shi ƙara, ya fito ya janye kalamansa, mako ɗaya ta bashi. Ga bidiyon da ku saurara.
Na ga wata fasikar 'yar fim da ake yaɗawa wai ta gina masallaci waƙafi ma iyayenta, Ummi Gombe take ko wane ne? To ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Irin waɗannan ƙazantan da fasikanci da kuke da maza da gogan jikin maza da kike na iskanci da iya shege, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. In baki tuba ba, za ki gane baki da hankali. Ku zo kuna fasikanci a tsakanin maza, kina gogan mazaje, ki shafa miji, kina tallan tsaraicin jikinki, sannan ki samo kuɗi ta wannan hanyar, saboda kin rena addinin Allah, kin rena abin da manzon Allah ya zo da shi. Fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma Allah da kuɗin ƙazanta, da kuɗin fasikanci, da kuɗin da kuka samo ta hanyar ɓarna. Su kuma jahilan musulmi su zo suna jinjina miki saboda jahilci, a je a gina ma Allah masallaci da kuɗin ƙazanta, kuɗin haram na saɓon Allah. Wallahi da zuwa hajinku da abin da kuke ci kuna cin haram, domin Allah ya hana hanyoyi irin waɗannan hanyoyi da kuke bi na fasikanci wurin samun kuɗi. Ki tuba ki daina, ki je ki aure, ki zauna a gidan mijinki. In ba haka ba, wallahi za ki gane kuranki. Sannan makomar duk mai irin waɗannan fasikanci ɗin, ta gogi jikin wannan maza tana tallata tsaraicin su, wallahi makoman su wuta ne. Saboda haka idan ku masu shirya ne, muna fata Allah shirye ku, amma in ba masu shirya ba ne, ku ci gaba da aikata, Allah ya babbaka ku. Wannan shine, tunda iskanci ne za a zo da rashin kunya da rashin mutunta addini. Allah ya tsare mu. Na ga wata Alkanawi, Ummi Gombe fasika ce. Ummi Gombe take ko wane ne? Na ga bidiyon Kamalan Danfo da kake cewa waya ba ta haƙuri kiran kalmar fasika da aka yi. To kai ma baka san me fasika ba. Kalmar fasik, wato wanda ya kauce daga biyayya ma Allah madaukakin sarki, to wannan fasiki ne. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka ita fasika ce, wannan Ummi Gombe din fasika ce. Na yana da bidiyoyinta da har take tafawa da maza, ina da bidiyo da take gogansu. Duk waɗannan abubuwan da wannan shigen da take saba ma Allah ne da manzonsa ƙarara. Wannan shine fasikanci, ta tabbata fasika. Wannan shine. Sannan abu na biyu kuma shine maganan gyara da kai na biyu shine daidai. Idan kuɗin nan ta samo ta hanyar halal ne ta gina masallaci, to tabbas Allah zai bata lada. Idan kuma ta samo ta hanyar wannan fasikanci da iskanci da iya shege da suke yi ne.
To tabbas zunubi ma za ta samu, ba maganar lada. Wannan ƙazanta ne ma a musulunci. Ina fatan ka fahimta.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin nasa da yi bayan kalaman nasa da yi kan cewar ba fa zai janye maganganunsa akan fasikancinta ba, amma maganar cewa masallacin da ta gina da haramun ta gina, wannan zai ɗauki gyara akan wannan. Duba da idan har kuɗin nata da ta gina wannan masallacin na halali ne, to fa Allah zai ba ta lada. Amma idan har kuɗin da ta gina wannan masallacin da kuɗin fasikanci ta same shi ko kuma ta hanyar fasikanci, babu yadda za Allah ya ba ta lada. Shin me za ku ce akan wannan rahoton namu? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.